Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce tana ci gaba da tattaunawa da ƙasar Amurka, kuma tattaunawar na haifar da ɗa mai ido. Jami'an tsaron farin kaya na DSS sun gurfanar da wani matashi da ya yi kiraye-kiraye ga jami'an soji domin su yi juyin mulki a Najeriya. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta ce babu gudu babu ja da baya dangane da babban taron da ta tsara za ta gudanar a tsakiyar watan Nuwamba da muke ciki. Yayin da hukumar kashe gobara a Kano ta tabbatar da kamawar wata wuta a wani gida da ke unguwar Hotoro a jihar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Laraba 20 ga watan Jumada Ula shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 12 ga watan Nuwamba shekarar 2025 miladiyya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatar da cewar tana ci gaba da tattaunawa da ƙasar Amurka dangane da saɓanin diflomasiyya da ya shiga tsakanin ƙasashen biyu. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris shi ne ya bayyana cewar hanyoyin diflomasiyyar da Najeriya take ɗauka suna aiki yadda ya kamata wajen daidaita dangantaka tsakanin gwamnatin Najeriya da ƙasar Amurka. Idris ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi a shirin The World with Zelda Hakim na gidan talabijin na Sky News da ke Burtaniya, inda ya ce an buɗe hanyoyin sadarwa kuma zai iya tabbatar da haka, kuma suna magana da su, sannan maganar tana haifar da ɗa mai ido. Ministan ya kuma danganta wata ƙungiyar 'yan ta'adda da aka haramta ta a Najeriya da wasu masu neman goyon bayan gwamnati a Amurka waɗanda ake zargi suna yaɗa bayanan ƙarya ga hukumomin Amurka. Ya ce yana tabbatar da wato yana bayyana cewar sun gano kai tsaye akwai alaƙa tsakanin masu neman goyon bayan gwamnati a Amurka da wata ƙungiyar ta'addanci da aka haramta a Najeriya, kuma sun kama wato sun kuma ga yadda suka kafa wannan gungun neman goyon baya a Amurka, suna tuntuɓar manyan jami'an gwamnati domin su taimaka musu wajen neman goyon bayan. Ministan ya jaddada cewar gwamnatin Amurka ta daɗe tana goyon bayan Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci, kuma yanzu ma ƙasar tana nan akan bakarta a irin wannan kai wato batu. Ya ce abin da suke faɗa shine lallai akwai matsaloli na rashin tsaro a Najeriya, amma kuma matsalolin ba su wato danganta kan wata ƙabila ko addini daban ba. Ya bayyana cewar Najeriya ta yi mamakin wasu bayanai da ke fitowa daga Amurka da matsayinsu kan wannan batu, yana mai cewa dole ne ƙasashen duniya su fahimci yanayin musamman da Najeriya ke ciki. Ya ce suna son su shaidawa duniya cewar abin da ake faɗa ba haka ba ne, kuma suna jin damuwar 'yan ƙasar da kuma damuwar ƙasashen duniya ciki har da Amurka kan wasu ƙasashe wato kan wasu kashe-kashe da ke faruwa, amma abin da suke nema yanzu shine fahimtar sarƙaƙƙiyar yanayin da ake ciki. Idris ya kuma yi shakkun kansa wato sahihancin bayanan da ake yaɗawa kan cewar ana nuna bambancin addini a Najeriya, inda ya ce waɗannan bayanai ba za su taɓa tabbatuwa ba idan an tantance su a kimiyyance. Ya tabbatar da cewar kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadi 'yancin addini, kuma ƙasar na ci gaba da kasancewa ƙasa mai addinai daban-daban duk da cewar akwai rikice-rikice da ke faruwa waɗanda ba su da nasaba da wariyar launin fata ko kuma addini. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta ce babu gudu babu ja da baya dangane da babban taron da ta shirya za ta yi a tsakiyar watan da muke ciki. Wannan dai yana zuwa ne Da wata babbar kotun tarayya ta sake dakatar da jam'iyyar daga gudanar da babban taron ta. Wannan ne karo na biyu da kotu ta dakatar da jam'iyyar domin ganin sun shirya babban taron. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Ibrahim Abdullahi ne bayyana haka, wanda ya ce dakatar da tsare-tsaren da suke yi, wato da aka ce su yi, tamkar ɓata lokaci ne kawai. A cewar sa, sun dogara ne da hukuncin kotun koli ta Najeriya da ta sahalewa dukkanin jam'iyyu domin shawo kan matsalolinsu na cikin gida. Alƙalin babbar kotun tarayya Peter Lifu shine dai ya bayar da umarnin dakatarwar a jiya Talata. A cewar sakataren, hukuncin kotun ɓata lokaci ne domin ba kotu ce ta kafa jam'iyyar ba, al'umma ne suka kafa ta, a don haka al'umman Najeriya ne kaɗai za su saurara ba kotu ba. Jam'iyyar dai ta shirya gudanar da babban taron nata ne a Ibadan na jihar Oyo, wanda za ta zaɓi wato sabbin shugabanni na jam'iyyar a mataki daban-daban a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwamba da muke ciki. Al'ummar jihar Katsina sun wayi gari da zanga-zanga sakamakon ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga. Al'ummar yankunan Ɗanjakko, Ɗantanshi da dai a jihar Katsina sun yi zanga-zanga domin jan hankalin mahukunta dangane da hare-haren da ake ci gaba da kai musu. Sai dai yayin zanga-zangar mutane biyu sun rasa ransu. Zanga-zangar dai na zuwa ne bayan wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai a ranar Litinin, wanda suka hallaka mutane 17 da kuma sace wasu da dama. Fiye da mutane 30 aka yi garkuwa da su a ranar Litinin da daddare, duk da sulhun zaman lafiya da aka yi tsakanin su da 'yan bindiga da al'ummar a ƙasa da mako guda. Masu zanga-zangar sun rufe babbar hanyar Funtuwa zuwa Katsina, wanda suka yi kira da a kawo ƙarshen kashe-kashe da ake yi musu a yankunan su. Sai dai zanga-zangar lumanar ta rikide ta koma tarzoma da ake fargabar mutane biyu sun rasa rayuwarsu. Mai unguwar Ɗan Janko Tanimu wato Almakiyayu ya tabbatar da harin da aka kai, wanda ya ce mutane 17 aka kashe yayin harin. Mutanen garin dai sun zargi jami'an soji da aka jibge a yankin da harbe mutane biyu yayin da suke zanga-zangar lumanar, wanda hakan ya sa ta koma tarzoma. Sai dai tuni komai ya daidaita a yankin. Mutanen dai sun koka kan yadda ake ci gaba da kai musu hare-hare da ƙaƙaba musu haraji da 'yan bindiga ke yi da kuma kashe su da sace mutanen yankin. Da Matashiya TV ta tuntuɓi mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Katsina Abubakar Sadiq Aliyu, ya ce zuwa yanzu ba su samu labarin lamarin ba, amma za su bincika kuma da zarar sun samu tare da tattara bayanai akai za su sanar da mu domin sanar da ku. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla. Wato wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku a kan lambobin mu kamar haka: 08096399266 da ma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da tashin wata gobara a wani gida da ke unguwar Hotoro a Kano. Mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf Abdullahi shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya aikewa da Matashiya TV a yau Laraba.
Ya ce wutar ta tashi ne da misalin ƙarfe 9:20 na safiyar jiya Talata, kamar yadda wani Alhaji Halliru Ibrahim ya shaida musu. Bayan zuwan jami'an ne kuma suka samu nasarar kashe wutar da ƙone, wato da ta ƙone ɗakuna huɗu, banɗaki uku da ɗakin ajiya biyu. Zuwa yanzu dai ba a kai ga gano dalilin tashin gobarar ba, yayin da jami'an ke wato suka duƙufa domin ci gaba da gudanar da bincike a kai. Hukumar ta buƙaci al'umma da su dinga kashe dukkanin wani abu da ya shafi lantarki, musamman a lokacin da ba a amfani da su ba, domin kaucewa tashin gobara a gaba. A nan kuma jami'an tsaron farin kaya na DSS sun gurfanar da wani matashi a gaban kotu bisa kira ga jami'an soji da su yi juyin mulki a Najeriya. An gurfanar da Chukwuemeka Onukume a gaban kotun, wato babbar kotun tarayya da ke Abuja, bisa zarge-zarge shida da hukumar ke yi a kansa. A cewar ƙunshin tuhumar, matashin ɗan Omosanyo da ke ƙaramar hukumar Oyigbo a jihar Rivers ya wallafa a shafinsa na X cewar wato yana kira ga jami'an soji domin su yi juyin mulki a Najeriya. Abin da ya wallafa ya ci karo da sashe na 46 a 1 cikin baka da sashe na 59 1 cikin baka na kundin tsarin mulkin wato laifuka. Sannan hukumar ta ce hakan barazana ne ga zaman lafiya, sannan wato zagi kuma hatsari, rashin kwanciyar hankali da barazana. Lamarin dai ya faru ne a watan Oktoba da ya gabata bayan da aka yi zargin wasu jami'an sojin Najeriya sun yi yunƙurin yin juyin mulki, batun da gwamnatin tarayyar ta musanta. A nan kuma Bankin Duniya ya musanta cewar an samu raguwar talauci a Najeriya. Bankin dai ya ce kuɗaɗen kasafin da gwamnatin Najeriya ke kashewa kan shirin walwalar jama'a bai kai yawan na sauran ƙasashen wato Afirka ba, kuma bai yi wani tasiri wajen rage talauci a Najeriya ba. A cikin wani sabon rahoto da bankin ya fitar, ya ce kasafi na sifili goma wato 0.14% na arzikin cikin gida na Najeriya bai kai 1.1 ba da sauran ƙasashen Afirka suka saba warewa duk shekara domin inganta rayuwar 'yan ƙasar. Rahoton, wanda ya duba dukkanin shirye-shiryen da gwamnatin Najeriya ke aiwatarwa, ya nuna cewar talauci ya ragu ne da maki 0.4 kacal a Najeriya. Kasafin ya yi ƙasa sosai, inda wasu bayanai daga cibiyar ƙwadago ta Najeriya ILO suka nuna bai wuce kashi 0.144 wato 0.45 ba duk shekara tun daga shekarar 2010 zuwa 2021. Duk da cewar akwai alƙaluma daban-daban, bayanai a 2019 sun nuna kasafin a kan kashi 0.7% na arzikin cikin gida idan aka cire ɓangaren lafiya. Gwamnatin tarayya dai ta sha buga ƙirji tare da bayyana cewar an samu raguwar talauci a Najeriya duba ga matakai da dabaru na gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin shirin nan na sabunta fata da gwamnatinsa ta sa a gaba. Baki ɗaya da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokan aiki Musa Abubakar, Umar Salama, Murtala Muhammad da karantawa Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mun lafiya.